Rahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 23 cikin wannan sura mai albarka, suratul Zariyat. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 24. To amma kafin haka akwai abu guda biyu. Abu na farko, wani bawan Allah ke cewa an faɗa cikin hadisi cewa ana ɗaure aljanu a cikin watan Ramadan. To amma me ke kawo wani lokaci ɗan adam ya rinka yin muggan mafarki marasa daɗi ko wasu wasi da sauransu, tare da cewa kuma aljanu ɗin suna ɗaure kamar yadda hadisi ya faɗa? Farko ina so ka gaskata cewa eh, ana ɗaure aljanu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ana ɗaure shaidanu daga cikin aljanu. To amma abinda aka ce maradatul jinni, mafiya tsananin kangarewa daga cikin aljanu su ne ake ɗaurewa, wanda ke nuna waɗanda ba sa cikin marada daga cikin aljanu akwai musulman cikinsu ba a ɗaure su. To kuma daga cikin musulman cikinsu ɗin nan akwai jahilai, akwai kuma fasikai. Irin yadda mu a cikin bil'adama akwai jahilai kuma akwai fasikai, to su ma haka suke ci. To kaga ba ka rasa wani wasuwasi wani lokaci irin wannan daga wajen ɓangaren aljanun da gasu musulmi ne to amma jahilai ne, ko gasu musulmi ne amma fasikai ne. Sai dai haɗarin wasuwasin da za su sanya maka da haɗarin tunani mugu da za su sama ko mugun mafarki bai kai na waɗancan ɗaurarrun ba, inda a ce an bar su da rai. Ina jin ka fahimci wannan. Sannan na biyu kuma, har yanzu wani lokaci mugun tunani ba wai yana zuwa ba ne daga aljan kaɗai, ita kanta zuciya idan ta zanto tana da duhu da yawa a iya samun irin wannan. Gwargwadon yadda mutum ya yi nesa da zikirin Ubangiji da ambatan Allah, gwargwadon yadda zuciyarsa za ta rinka cika da wasu wasi da tunani masu kyau da marasa kyau, wanda irin waɗannan tunani ɗin suna da tasiri dangane da mafarkin ɗan adam kuma. Da haka dai abin da ya kamata ka kula kenan. Bayan an yi maka gata an ɗaure maka aljan, to kuma kai sai ka yi wa kanka gata ka hana zuciyarka al'amuran da Ubangiji ta'ala ya hana. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, faɗakarwa ce dangane da wani ɗalibi mai suna Muhammad Rabi'u. Muhammad Rabi'u an ce ɗalibi ne a department na Arabic and Islamic Studies a nan University na Maiduguri, kuma shi aka baiwa limancin masallacin Umma Mosque a cikin university din. To abin da ya shafi shi wannan ɗalibi, ya je yana ƙaryar cewa shi ɗalibi na ne, har ma ya zauna a wajena ya yi karatu, har ma yakan ɗauke kwana 3 cur yana cikin labirari ɗina baya fita. To amma kuma ɗan shi'a ne, ƙarya yake yi. Shi yasa na ga dole in faɗi wannan, tunda shugabannin ƙungiyar ɗalibai musulmai sun same ni kan wannan labari ya yaɗu, saboda ya ƙarya shi ɗalibi na ne, ya samu amincewar waɗansu daga cikin masu sauraronsa, yana ribatar su daga aƙidar musulunci zuwa aƙidar shi'anci, aƙidar ƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙidar ƙin matan annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, aƙidar ƙin Abubakar, ƙin Umar, ƙin Usman radiyallahu anhum ajma'in. Mummunar aƙida wadda take ta saba wa Alqur'ani, ta saba ma hadisi, ta saba ma ijma'in musulmai. Don haka ina ƙara tabbatar wa 'yan uwa musulmi da wanda suka ji yanzu da wanda za su ji a rediyo ko talabijin ko wanda ƙasar zai kai musu, wannan ɗalibi mai suna Muhammad Rabi'u wanda yake karatu a Arabic and Islamic Studies Department a University na Maiduguri, ƙarya yake, ba ɗalibi na ba ne ba, ba abin da ya haɗa ni da shi. Saboda haka duk inda za a yi masa wata alfarma ko a bashi wani matsayi saboda ni, to kar a bashi, in dai har dan alakarsa da ni za a bashi. Kwata-kwata babu ni babu shi. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. To jiya kamar yadda na faɗa mun tsaya ne ƙarshen aya ta 23 cikin wannan sura mai albarka. Yau kuma za mu tashi aya ta 24. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون.
Allah ce hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, shin labarin baƙin nan da suka zo wajen Annabi Ibrahim ya zo maka? Dhaif wato baki kenan, kamar yadda lafazin dhaif kuma yana ɗaukan bako ɗaya, haka kuma dhaif yana ɗaukan ma'anar jam'i. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim, shin labarin bakin Annabi Ibrahim ya zo maka? Al-mukramina, waɗanda suke baki ne masu girma, ababan karramawa, mala'iku da Allah madaukakin sarki ya turo dan su je su kifar da mutanen Annabi Lut, amma suka yada zango a wurin Annabi Ibrahim alaihi salam akan hanyar su ta zuwa wajen mutanen Annabi Lut, suka zo a siffar 'yan adam. Ko da shi Annabi Ibrahim lokacin da ya gansu ya tsammaci mutane ne. Iz dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wajensa, faqalu salaman, suka ce da shi salaman, wato aminci ya tabbata gare ka. Kala, shi kuma ya ce salamun, kuma amincin Allah ya tabbata gare ku. Qaumun munkarun, sai dai fa mutane ne waɗanda ba a san su ba. Ma'ana ina inkarin ku, bi ma'ana annani la a'rifukum, ban san ku ba, daga ina kuke, mutanen wani gari ne, daga ina zuwa ina. Wannan ya faɗi wannan ne a zuci, dan bai riga ya fara tambayar su ba. Yayin daga shigar su ke da wuya, yanzu yana ƙoƙarin ya tanadan musu wato ainihin abin da ake taron bako da shi na karramawa da girmamawa da mutuntawa, har a mantar da shi cewa ma ya je bakunci. Da haka sai aya ta ce
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Ubangiji ce faraga ila ahlihi, nan take Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya karkata da gaggawa ila ahlihi, zuwa gidansa, zuwa wajen iyalinsa. Faja'a bi ijlin samin, ya zo musu bi ijlin, da wani dan akuya, samin, kosasshe, an gane ko? Faqarrabahu ilaihim, ya gabatar da shi zuwa gare su. Kala, ya ce ala ta'kulun, shin ba za ku ci ba? Bismillah mana, bismillah, gashi ya matsa shi zuwa gare su. To lokacin da ya gabatar da shi zuwa gare su, fa aujasa minhum khifa, sai tsoro ya kama shi daga gare su dan ya ga ba su ci ba. Qalu, sai suka ce da shi la takhaf, kada ka tsorata. Wa basharuhu bi gulamin alim, suka yi masa bushara da ɗa da za a haifa masa nan gaba wanda zai siffanta da ilimi, ɗa da Ubangiji ta'ala zai ilmantar da shi, ya sanar da shi waɗansu hukunce-hukunce na shari'a, ya ba shi annabta, ya ba shi manzanci. To haka ayoyin da ke nan suka nuna. Amma idan ba manta ba, mun karanta wannan ayalwace da bayani gamsasshe a cikin suratu Hud kusan shekaru 3 ko 4 da suka wuce baya, lokacin da muke karanta faɗin Allah ta'ala wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin hanif. Zuwan suke da wuya, Annabi Ibrahim bai yi wata wata ba, sai ya tafi je kawo ijlin, wato dan akuya, haniz, gasasshe. A nan gurin kuma aka ce faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin, ya je wurin iyalinsa ya kawo musu dan akuya kosasshe. Kalmar gasasshe da take can bata nan sai ka ɗauko ta, kalmar samin wadda a can ko babu ita sai ka hada da juna, sai ya baka sakamakon cewa lokacin Annabi Ibrahim ya je garkensa ya duba dan akuyan da yake shine mafi koshi, ya kama ya yanka ya feɗe ya gashe namansa ne ya zo kawo bakinsa, wanda ke nuna karamcinsa. Wato ma'ana an bankare rago kenan, an bankare dan akuya, lalle ka san cewa an yi musu karamci sosai da sosai. To lokacin da ya kawo qarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun, wato sai ya kusantar da abun zuwa gare su ya ce bismillah ku ci mana, ala ta'kulun ala tariqatil ard. To lokacin da ya gabatar ya ce su ci, ya ga suna kallon juna ba su ci ba, to nan ne tsoro ya kama shi. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Kana da bukatuwar zuwa ga falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum, lokacin da ya ga ya gabatar musu da abinci ba su mika hannu sun ci ba, gashi kuma alamar baki ne daga nesa, Wanda lalle suna da buƙata zuwa ga abinci ko abin sha. To daga nan nakirahum, sai yayi inkarin wannan abin da suka yi. Yaya za a ba abinci baki, ya baki za a ba su abinci ba su ci ba? To shine aujasa minhum khifa, daga nan sai tsoro ya kama shi. Da suka farga cewa lalle ya tsorata, qalu la takhaf, wato kar ka ji tsoro, inna rusul rabbik, manzannin Ubangijinku ne. Qalu la takhaf, kar ka ji tsoro, wa basharuhu bi ghulamin alim, suka yi masa bishara da ɗa wanda yake wato ainihin mai ilimi. A cikin suratul Safat an nuna basharnahu bi gulamin halim, Ubangiji ce mun masa bishara da ɗa mai ƙoƙari ko mai juriya, shine halim. Anan an ce wato ɗa mai ilimi. To ɗa da ke cikin wato ainihin suratu as-Safat gulamun halim, ɗa mai juriya. A nan gurin kuma gulamun alim, ɗa mai ilimi. Shin yaran biyu ne ko kuma ko ɗaya ne? Ɗaya ne ko guda biyu ne? An mun riga mun san cewa an bashi Annabi Ishaq, mun san kuma an bashi Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Isma'il alaihi salam. Dole ya kasance ɗaya daga cikin su ne halim, ɗaya daga cikin su kuma alim. Annabi Ibrahim shine halim, mai juriya. Annabi Isma'il kai, Annabi Isma'il shine halim, dan shine mai juriya, shine wanda Annabi Ibrahim ya gani a mafarki cewa ya kama shi yanka shi. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahu al-bala'u al-mubin wa fadaynahu bi dhibhin azim. Annabi Isma'il alaihi salam shine wanda aka umarci Annabi Ibrahim ya yanka shi cikin mafarki. Mafarkin annabawa ko gaske ne. Yace ya kai ɗana, an riga an nuna min, na gani cikin mafarki kamar gashi ina yanka ka, duba ka gani menene shawaranka, menene ra'ayinka. Nan take ya ce ya abati fa'al ma Umar, ya mahaifina zartar da abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni in Allah yadda ina cikin masu haƙuri, ina cikin masu juriya. Kaga basharnahu bi gulamin halim kenan, da haka shine gulamin halim. To amma gulamun alim wato Annabi Ishaq kenan, mahaifin Annabi Yaqub, kakan Annabi Yusuf alaihi salam. Ina fata an fahimta. Wancan gulamun halim, wannan kuma gulamun alim. Sannan Isma'il shine azzabih, abin da ake nufi da azzabih wanda aka fanshe shi, wato an umarce shi ya yanka shi, kafin ya kai ga yanka shi Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim. To amma za ku ga waɗansu littattafan tafsiri suna nuna Annabi Ishaq ne shine aka umarci Annabi Ibrahim da yankawa, wanda shine aka fanshe shi da abin yanka mai girma, wa fadainahu bi zibhin azim. To dukan wannan kissoshi Yahudawa ne suka kitsa su, saboda su kullum suna ɓangaren Annabi Ishaq, tunda shine mahaifin Yaqub, Yaqub kuma shine wato Isra'il, wanda dukkan Yahudawa suke dangantuwa zuwa gare shi. Ina fata an fahimta. Amma Annabi Isma'il kuma shi ne wanda manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dangantuwa zuwa gare shi in ka bi salsalar gidansu. To suna wa Annabi kishin a ce dan wato kakansa na sama shine ya samu wannan matsayi da aka fanshe shi da wani abin yanka mai girma cikin faɗin Allah ta'ala wa fadinahu bi zibhin azim. Sai suka kisa kissar da ke nuna Annabi Ishaq ne dan su Yahudu su rabauta da wannan falalar ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma waɗansu malaman tafsiri za ka suna koro kissar ba tare da sun farga da irin wannan barnar ba. Ina fata an fahimta. Ala kulli hal, fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi gulamin alim. Suka yi masa bishara da jariri da za a haifa masa nan gaba, wato ainihin wato mai ilimi. Sai Allah ce
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Ubangiji sai fa aqbalat imra'atuhu, sai matarsa ta gabato ta zo wurin fi sarratin, tana cikin kururuwa. Sarra shine daga sauti da zance kan wani abin mamaki da aka faɗa wanda kake mamakin faruwarsa. Lokacin da ta ji an labarta wa Annabi Ibrahim bisharar cewa zai haihu, Kuma ta san ita ce matarsa, sai mamaki ya kama ta. Shine fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fa sakkat wajhaha, har ta mari fuskarta saboda farin ciki. Wa qalat, tace ajuzun aqim, yanzu gyatuma wadda take aqimin bakarariya wadda ba ta haihuwa ita ce yau kuma za a ce za ta haihu? Yanzu gaske ne abin nan da kuka faɗa cewa kuna masa bushara da ɗa, haka ne in zan haihu? Qalu, sai suka ce kazaliki qala rabbuki, kamar haka ne ubangijinki ya faɗa, innahu huwal Hakim alim, lalle Ubangiji ta'ala shine alhakim, mai hikima cikin al'amuransa, sannan kuma shine alim, masanin abin da yafi dacewa da kuma zamanin faruwar abin da yafi dacewa. Shine can ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Matarsa tana tsaye sai ta yi dariya da murmushi lokacin da ta ji an yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam bishara. Nan take ita ma fa basharnaha bi Ishaq, muka yi mata bisharan za ta haifi da Ishaq, wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan Ishaq kuma shi Ishaq din zai samu da Yaqub, wato za ta samu jika kenan. Qalat ya wailata, a can cikin suratul Hud kenan, sai ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Yanzu zan haihu wa ana ajuzun, bayan gashi ni tsohuwa ce, wa hadha ba'li shaykha, ga mijina shi ma ya tsufa takwaf takwaf, a haka yanzu za mu haihu, inna hadha la shay'un ajib, lalle wannan abin mamaki ne. Ku lura da nan gurin ta ambaci dalilai guda biyu, a can ma ta ambaci dalilai guda biyu. Dalilai guda biyu na nan da ke hana haihuwa, ta ce ajuzun aqim, ga ta tsohuwa ga ta bakarariya. A can gurin kuma ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, ga ta tsohuwa ga mijinta ya tsufa. Can abu guda biyu, nan abu guda biyu. To sai dai akwai abin da ya maimaito a can, ya maimaito a nan. Akwai abin da a can akwai shi babu a nan, akwai abin da a nan akwai shi kuma babu a can. In ka haɗa sun zama guda uku kenan. Hudu ne ko uku ne? Guda uku ne. Domin akwai abin da ya maimaito a can, ya maimaito a nan. An gane ko? Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun. A nan gurin kuma fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fa sakkat wajhaha wa qalat ajuzun. Kaga lafazin ajuz ya maimaito a can kuma ya maimaito a nan. Amma lafazin aqim a nan gurin ne kaɗai yake babu shi a can. Lafazin haza ba ali shaykha a can kaɗai yake babu shi a nan. In ka haɗa dalilai guda uku ne na hana haihuwa ta ambata. Na farko ga ta ta tsufa, na biyu ga mijinta ya tsufa, na uku kuma dama ita bakarariya ce, tana fata da abin da ake kira al'ukumu, rashin haihuwa. Wanda kowane ɗaya cikin wannan dalilan na iya hana samun haihuwa. Domin idan ya kasance mijinta ya tsufa ya kai lokacin da ƙarfin fitar da mani jikinsa ba zai iya sa a samu juna biyu ba, ko mun yarinta ba za ta haihu ba. Ko in mace ita ta kai matsayin tsufa, ta kai matsayin da yanzu ba za ta iya samun juna biyu ba, kila ko mijinta ko da yaro ne ba zai iya mata juna, ba za a iya samun juna biyu ba. To kaga kowane ɗaya tsufanta da tsufansa duk dalilai ne na rashin samun haihuwa. Ga kuma al'ukumu, wato ainihin bakararanci, wanda komin yarintar yarinya in akwai wannan kuma babu haihuwa. Da haka sai take mamaki, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Mala'iku suka ce da ita atajabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Sai atajabina min amrillah, kuma al'amarin Ubangiji zaki mamaki? Yo wanda ya samar da annabi Adam ma daga babu, ba uwar ba uban, ya samar da annabi Isa alaihi salam daga mahaifiya kadai ba tare da uba ba, ya samar da ita Hawwa daga ɓangaren annabi Adam kadai ba tare da uwa ba. Yo wanda yayi wannan kuma sai ki mamaki, a ta'jabina min amrillah, al'amuran Allah zaki mamaki? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Rahama ce ta Ubangiji da albarkatu ya saukar gidan Annabi Ibrahim. Ya ku ahlal bait, ya ku zurriyar gidan Annabi Ibrahim, Allah ya kaddara sai kun haihu domin zaɓaɓɓe fiyayye mafificin kowa Allah ya kaddara ya fito daga cikin zurriyar Annabi Isma'il, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isma'il kuma ku ne za ku haife shi. Ina fata kun fahimta. Da haka mala'iku suka ce kazalika qala rabbuk, kamar haka ubangijin ke faɗa, tunda Ubangiji ya faɗa magana ta kare. Rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf kenan. Rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf innahu huwal hakimul alim.
Shi Allah shine al-hakimu masani, sannan al-alim, al-hakim mai hikima, al-alim ko masani. Sai Allah ce
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين.
Kala Annabi Ibrahim ya ce da su fa ma khatbukum ayyuhal mursalun, menene labarin ku ya ku waɗannan manzanni, daga nan ina kuka nufa, wani gari za ku? Kalu sai suka ce inna ursilna, lalle mu an tura mu ne ila qaumin mujrimin, zuwa ga waɗansu mutane masu fasadi da barna a bankasa. Linursila alaihim hijaratan min tin, wato dan mu yi musu ruwa na waɗansu duwatsu min tinin wanda suke daga yumɓu na wuta, daga tabo na wuta, musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Waɗannan yumɓu na wuta da za a yi ruwansu ga waɗannan mutane musawwamatan inda rabbik, ababan raɗa wa suna ne a wurin Ubangijinka. Abin nufi kowane dutse ɗaya da zai faɗa akwai sunan mutumin da dutsen zai faɗa kansa a jikinsa, shine musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Allah ya kaddara auka wasu da faɗa wasu akan mutanen da suke masu israfi, shine wuce gona da iri, sun wuce iyakar da Ubangiji ta'ala ya iyakance musu. Wato kamar yadda ya faɗa wani wurin, inna ursilna ila qaumi lut, an tura muna ne zuwa ga mutanen annabi Lut alaihi salam. Da suka ji cewa za a je garin a halakar da garin, Annabi Ibrahim sai tunatar da su, qala inna fiha luta, a cikin garin fa akwai annabi Lut, ya za ku je ku halakar da gari ga annabin Allah a ciki? Qalu nahnu a'lamu man fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Suka ce mun fi ka sanin wake ciki, za mu tsamar da shi da shi da zurriyar gidansa, kowa zai samu fita, sai matarsa kadai za ta kasance cikin wanda za su yi ragowa cikin azaba. Suka sanar da Annabi Ibrahim wannan labari, sannan hankalinsa ya kwanta don gudun kada a je kifar da garin wani abu ya sami annabin Allah shine Lut alaihi salam. To duk wannan kissa ta maimaita a wurare kamar dai yadda bayani ya riga ya sha gabata. Shine linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Sai Allah ta
مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Allah ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai muka fitar da wanda ya kasance fiha a wannan alƙarya min almu'minin cikin mu'mini, muka tsamar da su, shine annabi Lutu alaihi salam. Allah ce fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahum musibaha ma asabahum innahu musibaha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Aka umarce shi ya ɗauki iyalinsa cikin dare ya tashi ya tafi, amma matarsa ce kadai tana cikin waɗanda musiba za ta same su, tana cikin waɗanda za a hallakar a wannan gari. Da haka shine gida ɗaya daga cikin gidan da suka tsira, shine gidan Annabi Lutu alaihi salam. Ko da a gidan matarsa bata samu tsira ba dan kasantuwar tana goyon bayan abin da mutanen garin ke yi na barna. Shine fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin fama wajadna fiha, ba mu samu ba cikin wannan alƙarya ghayra baitin in ba gida ɗaya ba kadai min almuslimin cikin musulmi. Wato ba wanda ya mika wuya ya karɓi addinin musulunci a garin sai gida ɗaya, shine dai gidan Annabi Lutu alaihi salam. Wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al'azab al'alim, sai muka bar su, muka bar wannan gari, a cikin garin muka bar wata aya lil ladzina yakhafuna al'azab al'alim, ga duk wanda suke jin tsoron azaba mai radadi. Hallakar da mutanen da aka yi ta yadda aka ɗaga garin aka kifar da shi, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Wannan ya isa aya. Har yanzu idan ka je yawon shaƙatawa yankin da mutanen Annabi Lutu alaihi salam suke, zaka ga alamar lalle mutanen da ke wurin nan an kifar da su, lalle an yi musu azaba, an yi musu lugudan wuta daga sama, daga waɗansu bama bamai ilahiyya min sun'in ilahi, wanda Ubangiji ta'ala ya san'anta da kansa, ba sana'a irin ta dan adam ba.
Duk wannan ke nuna kudurar Ubangiji lokacin da duk ya ga daman dirkakar al'umma da musiba. Da haka sai ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Irin wannan azabar ba nesa take ga azzalimai ba. In Allah ya ga dama a yau ko gobe ko jibi na iya samun azzaliman yau da irin abin da ya samu azzaliman jiya ko azzaliman shekaran jiya. Jiya mun faɗa ko kuma kafin jiya cewa da al-islam da al-iman sun sha bamban da juna ko idan an haɗa su wuri guda. To amma idan an rarraba su daban-daban, kowanne yana ɗaukar ma'anarsa, yana ɗaukar ma'anar ɗan uwansa. Gashi a nan gurin an kawo al-islam da al-iman. Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. To wannan an kawo ne littanwi'i, dan nau'anta sifa. Ma'ana zurriyar gidan Annabi Lut alaihi salam sun siffanta da islam kuma sun siffanta da siffa ta iman. Da haka sai aka ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Sai aka ba su siffar imani kafin islam, domin kullu mu'minin muslim wa laysa kullu muslimin mu'mina, yani la yanaki. Dukkan mummuni to musulmi ne, dan sai ya samu daraja ta islam kafin ya ƙara gaba ya samu ci gaba ya samu daraja ta iman. Amma ba dukkan musulmi ne kuma ke zama mummuni ba. Mutum na iya samun daraja ta islam kadai, amma imanin bai haɓaka ba ta yadda za a ba shi daraja ta islam. Shi yasa ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana raba dukiyar sadaka ga waɗansu mabukata, sai manzan Allah ya biyo layi, yana cikin baruwa sai ya ƙetare wani mutum, sai ya je gaba sai ya ba wani. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, manzan Allah, me yasa ka ƙetare shi? Inni arahu mu'minan, ina ganin mu'mini ne fa. Manzan Allah ce, awa musliman ya Sa'ad, ko dai musulmi? Sa'ad ya ce, na dai ya haƙuri na ƙyale shi. Aka jima na sake cewa, manzan Allah, me yasa ka tsallake wannan bawan Allah? Inni arahu mu'minan, ina ganin mu'mini ne fa. Manzan Allah ce, awa musliman, ko dai musulmi, ba dai mummuni ba? Yana da daraja ta islam, har yanzu bai dace da daraja ta iman ba. Sa'ad bin Abi Waqqas ya sake maimaitawa Annabi karo na uku, inni la arahu mu'minan, ina ganin mummuni ne, ina tsammanin mummuni ne. Manzon Allah ce, awa musliman, musulmi dai ko? Har karo na uku sannan kula. Sai manzon Allah ya ce da shi, yaso da dama nukan zo rabo in ƙetare mutum ban bashi ba in ba wani, shi wanda na bari din shi na fi ƙauna sama da wanda na ba din. Wanda na ba din kila ba na son shi, amma na bashi dan jin tsoron kar Allah ya kifar da shi cikin wuta. Da ko waɗanda in ba dan suna samun sadaka a wajen manzon Allah ba, to imanin ma sai su fasa. Amma dan a tsare imanin su, almu'allafatu qulubuhum kenan. Kafin imani ya nuna sai ana dan ba su wani abu. Daga nan gurin kuma Qur'ani idan ya samu gindin zama, hadisai suka samu gindin zama a cikin zukatansu, to imani ya nuna kenan, ko ba ba mutum komai ba shikenan. To shi yasa sai manzon Allah ya zo zai rabo, irin wanda ya tabbatar imanin su ya nuna sai ya hana su. Ya san ko sun yi fushi dai ba za su bar addinin ba. Irin waɗanda yake ganin cewa irin wannan in suka yi fushi za su yi tawaye, sai ya ba su wani abu dan ya su. Wannan siyasar gudanar da jama'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Sannan kuma mun ce Annabi Isma'il alaihi salam shine gulamun halim, Annabi Ishaq shine gulamun alim. Ishaq an siffanta shi da ilimi, Isma'il an siffanta shi da juriya. Shin wannan me yake nunawa? Yana nuna Annabi Isma'il baya da ilimi kenan sai juriya? Yana nuna shi kuma Annabi Ishaq ilimi gare shi baya da juriya? Ba ku ce komai ba. Zai iya wa a ce baya da ilimi ga shi ko annabin Allah ne? Dan kar Yahudawa su ce to ai dan haka ne sun rabauta, domin su sun fito daga zurriyar ilimi. Annabi Ishaq an siffanta shi da ilimi, amma shi Annabi Isma'il ko zurriyar gidansu ba zurriyar ilimi bace ba. Idan ka samu wani kangararre zai iya kafa ma hujja da Alqur'anin kai ce da kai haka. To a nan gurin sai ka ce da shi yadda al'amari yake shine Ubangiji ta'ala na siffanta mutum da siffar da ta farin jaye ta tare da shi. Abin nufi, lalle Annabi Isma'il banda juriya yana da ilimi, to amma ya fi juriya, ya fi shahara a fagen juriya sama da shahararsa a fagen ilimi. Kamar yadda Annabi Ishaq lalle ya fi shahara a fagen ilimi duk da cewa yana da juriya, amma shahararsa a fagen ilimi ta fi yawa sama da shahararsa a fagen me? A fagen juriya. A yanzu kamar annabawan Allah, Ubangiji ta'ala ya lissafo su cikin Suratu Maryam.
Annabi Ibrahim, wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Da ya zo wajen Musa, wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Da ya zo wajen Isma'il, wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Da ya zo Idris, wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Musa an ce mukhlasan, a wata kira'ar mukhlisan wa kana rasulan nabiyya, yana da ikhlasi kuma manzo ne kuma annabi ne. Amma Annabi Ibrahim ko wanda ya tsara Annabi Musa matsayi, sai aka ce wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, mai gaskiya ne, siddiqu ne kuma annabi ne, ma'ana ba manzo ba ne. Amma Annabi Musa aka ce mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Kuma a annabi Isma'il aka ce wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, ba a siffanta shi da ikhlasi ba, ko ba haka ba? Ba a siffanta shi da ikhlasi ba, sai aka ce sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Annabi Idris aka ce siddiqan nabiyya, shi ma ba a siffanta shi da ikhlasi ba. To yanzu wannan na nuna annabi Isma'il ba da ikhlasi, annabi Idris ba da ikhlasi, ko wannan na nuna Annabi Ibrahim ba rasul ba ne ba, ko wannan na nuna shi Annabi Musa bai zanto siddiqan ba? Ina fatan kun fahimta. Ashe idan mutum yana da siffofi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka zo ba da labarinsa, sai ka ambace shi da siffa ɗaya da kake ganin ko ita ka faɗa za a gane shi, ba sharaɗi ba ne sai kawo sauran siffofin. Kar wani ya zo ce a kana nufin kaza ne. A yanzu idan ka zo ka ce wani mai kyauta ne, kasance wasu mai kyauta ita kadai ce siffarsa, yana da wata siffar daban. Kila dattijo ne shi, kila tsakatsakiya ne shi, kila saurayi ne, kila fari ne, kila baki ne, kila dogo ne, kila gajere ne, kila mai fushi ne, kila mai haƙuri ne. Amma tun da ya shara da kyauta sai ka ce wani mai kyauta ne, sai kai shiru baka ambaci sauran siffofin ba, dan babu su ko dan ya fi shahara da wannan, dan ya fi shahara da wannan, ko kuma dan yanzu abin da kake so ka labarta shine kyautar tasa, inda ka so ka labarta sauran siffofin kuma da ka kawo. To haka ne dukkan wani bawan Allah da aka ambata cikin Alkur'ani aka ba shi sifa ɗaya ba tare da an kawo sauran siffofinsa ba, ba a nuna baya da sauran, a'a yana da su, sai dai jerin gwanan kalmomin da aka zo da su yanzu abin da ake nufi da su a yi ibrazin wata nahiya mu'ayyana min shakhsiyatihi, a bayyana wani ɓangare sananne a gangan jikinsa ba tare da an bayyana da sauran ɓangarorin ba. Ina fatan kun fahimta. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Sai Allah ya ce wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al'azab al'alim, sai muka mayar da wata aya wadda za ta zanto aya a wannan gari na mutanen Annabi Lut da dukkan masu jin tsoron azaba mai radadi. Sai aya ta gaba.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Karami mai tawa.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ce wa fi Musa, haka akwai wani abu na aya a cikin kissar Annabi Musa alaihi salam. Iz arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin, lokacin da muka turo Annabi Musa din zuwa ga fir'auna bi sultanin mubin, da hujja wadda take mabayyaniya ko dalili wanda yake mabayyani. Babban dalili mabayyani cikin hujjojinsa sanda da yake jefarwa da zanto macijiya. Fatawalla bi rukunihi, amma fir'auna bai ansa ba, fatawalla sai juya baya bi rukunihi shi da jama'arsa, shine fahashara fanada faqala ana rabbukum al'ala. Ko kuma fatawalla bi rukunihi sai ya juya baya bi rukunihi saboda girman kansa. Lafazin ar-rukun na iya ɗaukan jama'arsa, an gane ko? Jama'ar mutum mabiyansa ana kiransa da suna ar-rukun. Shi yasa annabi Lutu ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukuni shadid, ina ma ina da ƙarfin fuskantar ku ko in fake zuwa ga wani gungu na jama'a shadidin masu ƙarfi da za su hana ku yi mun ta'addanci. Da haka fatawalla bi rukunihi, ma'ana sai ya gana shi da yan fadarsa, sai ya gana da manyan fadawansa, suka kirawo jama'arsu.
Fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la. Yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar ilahantaka, ya ce da su ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ko kuma kace fatawalla bi rukunihi, sai ya juya bi rukunihi da gefansa, ma'ana juyawa irin ta mai girman kai, ana masa magana ya kawar da kai, kamar a ce na'a bi janibihi, ko kuma a ce saniya itfihi li yudilla an sabilillah. Duk wannan yana nufin mutum ya karkata kafada, ya juya baya, ya kawar da kai ga wanda yake masa wa'azi ba tare da ya saurare shi ba dan wulakantarwa. Shine ma'anan fatawalla bi rukunihi, sai ya juya ga rukuninsa ko jama'arsa. Wa qala, yake sahirun aw majnun. Shi Annabi Musa ɗin nan ko dai ya zanto mai sihiri ko ya zanto majnun. To lafazin au, ko ya zanto au ala babihi litanwi'i kenan, wato mai sihiri ne ko kuma wato ainihin majnuni. Ma'ana kamar Fir'aun na so ya ce musu ɗaya daga cikin biyu ne, baya fita daga ɗaya daga cikin biyun nan. In dai ba mai tsafi ba ne to mahaukaci ne, in ko ba mahaukaci ba ne mai tsafi ne. Shine fatawal sahirun au majnun, ko dai kaza ko kaza. Ko kuma ya zanto au ɗin nan ma'anar ta wawul atafi, sahirun wa majnun kenan, mai sihiri ne kuma mahaukaci ne. Dan saboda au tana zuwa bi ma'ana wawul atafi, nal al khilafata aw kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Yace nal al khilafata aw kanat lahu qadara, nal al khilafa wa kanat lahu qadran kenan, kama ata rabbahu Musa ala qadari, kamar yadda ya ce summa ƙasar qulubukum min ba'da zalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, bayna fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa, fala tuti minhum asiman aw kafura, ay fala tuti minhum asiman wa kafura. Aw dai tana zuwa da ma'anan wawul atafi a cikin Alqur'ani da kuma Larabci. Dan haka ko dai ya zanto ma'anan ta wawul atafi, ko ya zanto ma'anarsa yana tuhumarsa da kaza ko kaza. Shine fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Fa akhadnahu wa junudahu, ka karanta ta ko? Fa akhadnahu wa junudahu, Allah ce sai muka danke shi shi da mutanansa. Fa nabaznahum fil yammi, sai muka jefa su cikin ruwa, cikin teku, wa huwa mulim. Shi Fir'auna din yana abin zargi, yana abin kushewa, saboda aqidar da ya rayu a kai ta da'awar rububiyya, ta da'awar ilahantaka, ta kuma yadda ya wautar da hankulan mutanensa suka rabu da Annabi Musa alaihi salam. Yana cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarinin. Shine Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Wato ya wautar da hankulan mutanensa sai suka bi shi. Wannan abin da yayi kaga abin zargi ne, wautar da hankalin mutane da gangan, da kuma da'awar rububiyya da kuma da'awa ta ilahantaka. To sai aya ta gaba.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wa fi adin, haka akwai aya cikin lamarin Adawa da kissar su, iz arsalna alaihim ar-rihal aqim, lokacin da muka aiko musu da wata iska, al-aqim, bakarariyar iska. Idan an ce al-aqim a cikin nau'i na nau'ikan iska, ana nufin iskar da ba ta ɗauke da alkhairi, iskar da ba ta ɗauke da iskan shaka mai daɗi, kuma ba ita ce ke koro girgije na ruwan sama ba, kuma ba ita ce ke taimakawa wajen ɗaukan iri ko barbaran itace tsakaninsu da juna ba. Domin iska tana zuwa da hikimomi da dama, ko ta zo tana ingizo girgije don zubar da ruwa, ko ya kasance ta zo don ɗaukan iri da sinadarin haihuwa daga namijin itace zuwa ga tamatar itace. Shine wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum wa ma antum lahu bikhazinin. Ko kuma ya kasance tana ɗauke da sanyi, ko ya kasance bushran baina yaday rahmati, ta zo don ta ba da labarin ga ruwa nan tafi kafin ruwan ya zo, ka rinka jin kanshin ruwan sama an yi shi a wani gari tsakanin shi da garin ka kilomita 50 ko sama da haka, amma iska ta zo don ta baka bisharar ga ruwa nan tafi. To amma arrihul aqim wadda la li hadha wala li zak, ba ta zo da alkhairi ba, ita ce arrihul aqim kenan, dan ta zo ne da musiba. Shine fa arsalna alaihim arrihul aqim ma tazaru min shay'in atat alaihi. Wannan iska ba ta ƙyale duk wani abin da ta hau kansa illa ja'alathu karramim, face sai ta mayar da shi karramimi, wato kamar ciyawa da aka tattake. Domin arramim a larabce ciyawa wadda dabbobi suka ci bayan ta bushe kuma suka tattake ta suka wuce, shine arramim. To haka wannan iska ko meye ta zo, ma tazaru min shay'in atat illa ja'alathu karramim.
Shine Allah ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, komai rusawa take yi sai abin da Allah ya ga dama ya kiyaye ce ban da shi. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. Sai Allah ta
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wa fi samuda, haka kuma a cikin kissar samudawa ko a cikin labarin hallakar da samudawa akwai aya, iz qila lahum tamatta'u hatta hin, lokacin da aka ce da su tamatta'u, ko dan shakata ko dan ji daɗi, hatta hin, zuwa wani lokaci. Shine kwana uku annabinsu alaihi salam ya ba su notice na cewa su dan moru da duniyarsu, su dan shakata, tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub. Lokaci ne wanda ba abin karyatawa ba, wa'adi ne na hallakar da ku wanda yake zartacce a wurin Allah. Da haka sai ku dan moru da wannan kwanaki guda uku kafin su wuce. Shine na Allah ya ce iz qila lahum tamatta'u, yayin da aka ce da su ku dan ji daɗi hatta hin, zuwa wani lokaci. Fa'atau an amri rabbihim, sai suka kangare suka yi girman kai ga barin umarnin ubangijinsu. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun, sai wata irin tsawa ta kama su, wa hum yanzurun, suna ji suna gani. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Ubangiji ta'ala ya sa tsawa ta danke su, suka waye gari kamar ba su taɓa rayuwa a cikin garin su ba. Shine Ubangiji ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun, wata irin tsawa ta azaba ta kama su, suna ji suna gani suna ta mutuwa. Fa mastata'u min qiyam, ba su sami ikon tsayawa akan takunan kafarsu ba, ba su sami ikon tsayawa ba, ballantana su gudu su fita daga cikin wannan musiba. Wa ma kanu muntasirin, ba su kasance masu taimakawa kawunan su ba ko su taimakawa waninsu wajen fita daga wannan azaba. Wa qauma nuhin min qablu, qaum bi ma'ana ahlakana qauma nuhin min qabl, mun halakar da mutanen annabi Nuhu min qablu, tun kafin waɗannan. Domin a silsilar tarihi annabi Nuhu ya riga zuwa kafin annabi Hudu alaihi salam, kafin annabi wato ainihin Salih alaihi salam. Shine aka ce wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin, lalle sun kasance mutane ne fasikai. Abin nufi mutane ne da suka kafirce wa ubangijinsu, suka kafirce wa annabin da aka turo a lokacin su. Sai Allah ta
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Ubangiji ce wassama banainaha bi aidin, lalle sama mun gina ta bi aidin da ƙarfi. Lafazin aid a nan gurin masdari ne, ba a nufin jam'i na al-yadu, domin ana yin jam'in yadu a ce al'aidi, amma al'aidu ko al'adu yana nufin al'uwa. Don haka lafazin al'aidi wanda yake jam'i ne na yad yana wazanin af'alu ne, aidin af'al, an gane ko af'ul kenan. Amma lafazin aid na nan gurin wasu ma a bani na bi aid ala wazni fa'al yake, an gane ko, da haka sun sha babban ko da aluga, kar wani ya fassara shi da hannu ake nufi. A'a, was sama'a banainaha, lalle sama kan mun gina ta bi aidin da ƙarfin mu, inji ta'ala, inji Allah ta'ala. Wa inna la musiun, lalle mu masu yalwatawa ne, masu arzuta mutane ne da abin da suke so. Wal arda farashnaha, kasa kuwa mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfiɗawa, inji Allah ta'ala. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, cikin kowane irin halitta mun halicci jinsi biyu, mace da namiji, la'allakum tazakkarun, Dan ya kasance kun ɗauki izina, kun gane kuduran Ubangiji. Ko dai ya kasance ana nufin zaujain azzakar wal unsa, ko kuma ya zanto ana nufin zaujain kullu shay'in khuliqa ma'ahu didduhu, ko wani irin abu an halicce shi tare da kishiyarsa. Ɗaci kishiyarsa mai zaki, fari kishiyarsa mai baki, sama kishiyarta kuma ƙasa, waje kishiyarsa ciki, ko ba haka ba, gaba kishiyarsa baya, shine khalaqana zawjaini. Kowane irin abu mun halicce shi da kishiyarsa. Ko ka ce khalaqana zawjaini cikin dukkan jinsin halitta, a cikin bil'adama, a cikin wato dabbobi, a cikin tsuntsaye, halittun teku, halittun sarari, dukkanin su mun halicce su mace da namiji. Khalaqana zawjayn la'allakum tazakkarun. Sai
وفروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Allah ce fafirru ila Allah, ku gudu zuwa wurin Ubangiji ta'ala, ku yi gaggawar komawa zuwa ga Allah ta'ala. Inni lakum nadhirun mubin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake mai gargaɗi, mai bayyanar da gargadinsa. Nazir wato mai razanaswa, mai firgitaswa. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana ga mutanensa, fafirru ila Allah, ku gudu zuwa ga Ubangiji ta'ala. Ma'ana in ana jin tsoron Allah sai a koma gare shi ta hanyar imani, ta hanyar ayyuka na gari. Wala tajalu ma Allah ilahan akhar, kada ku zo ku sanya ma Allah wani abin bautar tare da shi, kar ku sanya masa kishiya da za ku roƙe shi irin yadda kuke roƙon Allah, ku rantse da shi irin yadda kuke rantsuwa da Allah, ku kama sunansa lokacin da kuke cikin wata musiba irin yadda ake kama sunan Allah. Kar ku yi haka, in kun yi haka kun sanya ma Allah kishiya. Inni lakum minhu nazirun mubin, lallai ni a gare ku minhu daga wajen Allah nazirun mai gargaɗi ne, mubinin mai bayyana da gargadinsa. Sai ce
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Ubangiji ta'ala ce kazalika, kamar haka ne, ma atallazina min qablihim, babu wani wanda ya zo wa mutane min qablihim kafin su, min rasulin, wani manzo da zai zo zuwa ga wata al'umma ko zuwa wata jama'a, illa qalu sahirun aw majnun, face sai kaji mutanen su suna cewa sahir, ai wannan mai tsafi ne, aw majnun, ko kuma su ce wannan mahaukaci ne. Haka mutane suka wulakantar da annabawan su tun da, imma wanda za su tuhumci kwakwalwar annabi su ce da shi mahaukaci ne, imma wanda za su tuhumci abin da annabi ke zuwa da shi na mu'ujiza da gagara koyo su ce wannan sihiri ne. Shine ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka tarihin kafirai yake tun fil azal har zuwa ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana yi musu haka dan lallashin sa, dan ya daina damuwa da dangin abin da za a faɗa masa na zance da ke bakanta rai. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik inna rabbaka lazu magfiratin wa zu iqabin alim. Haka Ubangiji ce ba za a faɗa maka ba sai irin abin da aka faɗa wa manzanni kafin ka. Kuma haka Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fazarhum wa ma yaftarun. Kowane annabi sai da aka sa masa yan adawa, sai da aka sa masa yan opposition cikin mutane da aljanu, tatattun makiya ga annabi cikin annabawan Allah, kuma suna yi wa junansu bayayyar kalmomi na zagi da ɓatanci, wannan ya arawa wannan tashi, wannan ya yi musaya tsakanin shi da wannan dan su aibata annabi. Kowa na ƙoƙari, yuhi ba'dhum ila ba'd, sashin su na wahayin kalmomi, sashin su na radawa sauran kalmomi waɗanda za su yi da'awa da annabin da su, zukhrufal qawli gurura. Allah ce annabin yayi haƙuri, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, jarraba ce daga Ubangiji, inda Allah ya ga dama da ba za su yi hakan ba, amma waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, dole mun sanya sashin ku su zanto fitina ga sashi. Kana kan gaskiya wani na ƙoƙarin zagin ka bayan shi akan barna yake, kana kan tafarkin shiriya Wani na tuhumar kai akan bata kake, bayan kuma shine akan bata. Shine waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Sai Allah ce atasbirun, shin za ku yi haƙuri, za ku jure? Wa kana rabbuka basira. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ce atawasau bihi, shin sun yi wa juna wasici ne da irin wannan kalmar? Sun yi wa junansu wasici da kalmomi na batanci? Shin al'ummar annabi Nuhu kafin su shuɗe sai da suka yi wasici ne ga al'ummar Adawa? Shin Adawa kafin a halakar da su sun yi wasici ne ga mutanen Annabi Salihu? Mutanen Annabi Salihu kafin a halakar da su a dammara su sun yi wasici ne ga mutanen Annabi Lut? Ko mutanen Annabi Lut sun yi ga mutanen birnin Madaina? Ko mutanen Madaina sun yi ga mutanen Annabi Musa? Ko mutanen Annabi Musa sun yi ga na Annabi Isa? Shin ko su mabiya Annabi Isa din sun yi ne ga al'ummar da za su yi zamani da manzon Allah? Atawasau bihi, sun shi wasici da juna ne da wannan kalmar, da wannan zancen? Sai Allah ce bal, ba haka ba ne ba, ba wasici suka yi ba. Hum qaumun tagut, ai cikin su wani bai ga wani ba, domin dukkan waɗanda azaba ta riske su azaba ce ta isti'sal. Abinda ake nufi da azabar isti'sali, a cire dangin su gaba ɗaya a ban kasa ta yadda ba wanda zai ragowa. Shine Ubangiji ta'ala ke cewa hal tara lahum min baqiya, kaga ragowar su yanzu, ragowar Adawa, kaga ragowar Samudawa yanzu a ban kasa babu, an riga an halakar da su gaba ɗaya. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza, kana jin ɗuriyar wani daga cikin su, ko kana jin motsin su, ko labarin su, ko a Asiya ko a America ta kudu ko ta arewa, ko kana jin labarin su a Turai ta gabas, ba inda zaka ji su. Dan saboda haka an riga an halakar da su kenan gaba ɗaya. Bal bari dai hum qaumun taqun, su mutane ne masu ƙetare iyakar Ubangiji. Sai Allah ce
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ce da manzansa fatawalla anhum, kawar da kai rabu da su, in har ka kiraye su ba su ansa ba, fama anta bimalum, kai kan ba abin zargi ba ne ba. Allah ya gani ka isar da manzanci, ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, kuma ka isar, su kuma sun ƙi ji, da haka ba laifinka ba ne, fama anta bimalum. Wa zakkir, kai gargaɗi ka tunatar, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, lalle tunatarwa tana amfanar da mu'mini. Sai Allah ta
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق ولا أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halitti dangin aljanu ba, shine aljin ana nufin jinsin su gaba ɗaya, wal ins kuma ba halitti dangin yan adam jinsin bil adam gaba ɗaya ba, illa liya'budun, sai domin su bautata. Kaga an ce aljin an ce al ins, amma sai a kawo liya'budun bisa ga sigar jam'i, saboda aljin din ba a nufin mufradi da shi, ana nufin jinsi, kaga taro ne mai yawa. Kamar yadda aljin din da al'ins kowanne jinsi ne, to shi yasa aka ce illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arziki daga wajensu, wajensu bani dukiya ko su tara mun kuɗaɗen shiga irin yadda suke tarawa gwamnatocinsu, bani da gona irin gandun sarki da sarakunan da suke yi. Ubangiji baya bukatan komai a wurin kowa, shine ma uridu minhum min rizqin. Sannan wa ma uridu an yut'imun, Ubangiji ta ce ni bana nufin su ciyar da ni, bana nufin su shayar da ni, dan shi Allah ta'ala shine wanda yake yut'imu wala yut'am, yake ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi. Inna Allah huwa ar-razzaq, lalle Ubangiji ta'ala shine ar-razzaq mai arzitawa, dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi mai kuma ƙarfi, subhanahu wa ta'ala. Wato kenan manufar halittan dan adam da aljan shine dan ya bautata ma Ubangiji ta'ala. Wannan ita ce manufar da ya kamata kowane musulmi ya fahimta, mace ko namiji. Dan me Allah ya halicce ni? Allah ya halicce ni ne dan in ci in sha in yi gida? A'a. Ya halicce ni dan gasa? A'a. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicce ni ne dan bauta. To tunda dai an halicce ni dan bauta, dan me nake ci, dan me nake sha? Shine dan in samu kuzari, In rayu a ban kasa in yi wannan abin shine bauta. Dukkan mutumin da ya karar da ƙarfin jikinsa, ya karar da energy ɗinsa da kuzarinsa ba tare da yayi bautar Ubangiji ba, yayi hasara cikin rayuwarsa. Da rayuwarsa da rayuwar dabba babu bambanci. Yadda rago ya ci dusa, ya ci harawa, ya sha ruwan tsari, ya ƙoshi ba tare da yayi kiyamun laili ko sallah ko zikiri ba, kai ma haka kai. Shine Allah ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahum. Kafirai suna ci ne irin yadda dabbobi ke ci kadai. Kuma da haka Allah ce inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Su kafirai kamar al-an'am ne, raguna da tumaki da awaki da raƙuma, wato ainihin kaman shanu suke. Bal hum adallu sabila, har ma sun fi dabba lalacewa. Kaga duk inda aka siffanta kafirai sai a ce kal an'am. Al an'am kuma dabbobin gida. Tsammaninka da dabbar gida da dabbar daji wacce tafi daraja? Ta gida. Amma me yasa ake siffanta kafirai da dabbar gida? Ba darajar aka kalla ba, a'a, dabbar daji yayin da duka kama ɗaya zaka yanka, sauran za su fita a guje ne. Amma dabbar gida garke guda na raƙuma sai ka yi ta yankawa suna kallon ka zororo haka. Dabbancin kenan. To kafirai sun bi su zama dabbobi. Inhum illa kal an'am kenan, bal hum adallu sabila. Inna Allaha huwa ar-razzaq. Lalle Allah shine ar-razzaq, dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi ko mai ƙarfi. Sai ta
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ce fa inna lillazina zalamu, lalle ya tabbata ga dukkan waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar shirka da sauran kaba'ira, zanuban, zunubi ya tabbata a kansu, misla zanubi ashabihim, wato daidai da zunubin waɗanda suka gabace su. Ko kuma ya zanto zanub abin awo ne, domin zanub yana zuwa da ma'anan guga na awo, yana ɗaukar ma'anan zanub. Kun fahimta da kyau? Wato kenan sai zanto zanub a nan ana nufin nasib, rabo. Suna da wani kaso na zunubi, misla zanubi ashabihim, irin kaso na zunubi na kafiran da suka rigaye su. Fala yastajilun, su daina neman a gaggauta musu da azaba. A azabar za ta zo ko da sun nema a gaggauto ta, ko da ba su nemi a gaggauto ta din ba. Fawailul lil yawmihim alladhi yu'adun, azaba ta tabbata kan waɗanda suka kafirta. Wail wato masdari ne, ba ya da fi'ili ko madi ko mudari, ma'anansa alhalak, hallaka ta tabbata. Waɗansu suka ce wail ɗin nan wadin fi jahannam, wato wani wadi ne a cikin wutar jahannama, rami ne na wuta. Ita kanta jahannama tana isti'aza cewa a kare ta daga sharrinsa. Amma aka ce wailun fa wailun lil ladzina kafaru, azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirta. Ya ƙarfe min yawmihim alladhi yu'adun, dangane da yinin da ake musu alkawalin sa, shine yinin ranar tashin kiyama. Wannan su ne ayoyin ƙarshe na suratul Zariyat. Ina izina ne da yaushe muka fara, dan ba ku shirya mun fara da wuri ba. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin suratul Tur. Suratul Tur makkiya ce, kuma a cikin jerin surorin Alkur'ani ita ce sura ta 52. Sura ce makkiya, bi ma'ana an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya tallafa mana wajen fahimtar ayoyinta daidai, tare da yin imani haɗe da yin aiki da su. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Bayan bismillah Allah ce wa tur, ina rantsuwa da dutsen da ake kira Tur, wanda Allah ya ambata cikin suratul Tin, wa tin wa zaitun wa tur sinin. Wani dutse ne a yankin Sinin, Dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam a kansa. Ina rantsuwa da dutsen nan na Tur, wa kitabin mastur, da littafi rubutacce. Littafi rubutacce bisa ga zance mafi inganci shine Alqur'ani mai girma. Wa kitabin mastur, da littafin nan rubutacce, a rubuce ki a cikin Lauhin Mahfuz. Sannan bayan an ciro shi, takaddunsa a rubuce suke a hannun mala'iku da aka isar wurinsu. Kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Yana rubuce a wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da duk aka saukar da wata aya cikin ayoyin Alkur'ani, manzon Allah yana da sakatarori marubuta wahayi waɗanda ake kira kuttabul wahayi, wajen mutum 40 ne cikin zababbun sahabbai, irin su Zaid bin Sabit, irin su Ubay bin Ka'ab, irin su Mu'az bin Jabal, irin su wane ne da wane ne, wanda su ake umarta su rubuce ayoyin Alkur'ani. Duk wani adadi na ayoyi in sun sauka, sai manzon Allah ya kira su ya ce wannan adadin dangin sura kaza ne, ku shigar da su daidai wuri kaza. Saboda yadda Alkur'anin ya sauka shine sai a fara saukar da sura, ba a kai ƙarshen ta ba sai a dakata, sai a faro farkon wata surar, ba a kai ƙarshen ta ba sai a dakata, sai a saukar da waɗansu ayoyin daban. To sahabbai ba su sani ba cikon na sura ta biyu ne ko cikon na sura ta farko, har sai manzon Allah ce da'uha fi makani kaza min surati kaza, ku jeranta su a daidai wuri kaza cikin sura kaza. Dan haka jerin ayoyin na Alqur'ani mai girma cikin kowace sura amrun tawqifiyyun minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne ya tsara a haka ta fuskar wahayi, ba ijtihadin sahabbai ba ne ba. Haka waɗansu malamai ma suka ce jerin surorin a fara kirkira suratul Fatiha, sannan Bakara, sannan Ali Imran, shi ma amrun tawqifiyyun minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne ya tsara cewa ai hakan, ba ijtihadin sahabbai ba ne ba. Dan haka kenan wa tur, ina rantsuwa da dutsen Tur, Tur Sinin, wa kitabin mastur, da littafi rubutacce shine Alqur'ani. Fi raqqin, a ina littafin yake rubuce? Fi raqqin, a cikin abin rubutu, manshur, wanda ake budewa a karanta, shine manshur. Idan an ce rak a cikin harshen Larabci, dukkan abin da ake rubutu a cikinsa, sawa'un fata ce akan dutse aka rubuta, a jikin tamkar dabino aka rubuta, a jikin takarda ne, ya zama rak. An gane ko? Rak kenan abin rubutu, dukkan wani sinadari da ake rubutu a kansa shine rak. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin rak yana nufin jemammiyar fata da aka jeme ta har ta zanto siririya, dan a ita ne mutanen da suke rubutu, ta yadda in an rubuta wasiƙa sai a linke ta haka, sai a aika zuwa ga wanda ake so a aikawa. To a da can farkon wahayi, sahabbai suna rubuta wahayi ne galibi a jikin fata jemammiya, wani lokacin su rubuta a jikin tamkar dabino, wani lokacin su rubuta a jikin falalan dutse. To dai rak ya shafi duk abin rubutu. Wa kitabin mastur, ina rantsuwa da littafi rubutacce, fi rakkin, a cikin dukkan wani abin rubutu, manshur, wanda ake budewa a karanta, shine lafazin manshur. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. Kitaban manshura yani kitaban mabsutan maftuhan yaqra'uhu sahibuhu. Littafin da za a buɗe ma a ce ikra kitabak. Da haka fi rakkin manshur, cikin abin rubutu da ake iya budewa a karanta. Kawo kuwa ko da Qur'anin mu na yanzu akan buɗe a karanta, ya zama rakkin manshur kenan. Wal baitul ma'mur, ina rantsuwa da abin da ake kira al baitul ma'mur. Sun yi ƙoƙarin fassara al baitul ma'mur da dangin fassara daban-daban, ba lokacin kawo su ba ne yanzu, tunda akwai fassara ɗaya ingantacciya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Baitul ma'mur wani ɗaki ne a sama, gida ne a sama. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah ce utitu bil buraq, an zo mun da dabbar da ake kira burak a daren Isra'i da Miraji kenan. Yayi amfani da burak daga zangonsa na farko na tafiya Makka zuwa Baitul Maqdis akan burak ne, amma da aka je can aikin burak ya kare. Daga nan kuma zuwa sama har zuwa saman bakwai, wannan Ubangiji ta'ala ne ya kai shi ta hanyar da ya ga dama. Mi'rajin kenan, ya fi ƙarfin a ce wata dabba ta taka ta tafi da shi. Yace an zo mun da burak lokacin da zai tashi daga Makka kenan zuwa Baitul Maqdis.
Sai ya fassara shi da cewa dabbatun abyad, wata dabba ce fara, tawilun, mai tsawo, fawqal himari wa dunal bagli, ta fi jaki amma bata kai alfadari ba. Yada'u hafirahu inda muntaha tarafihi, idan ta daga kafarta inda take saukewa ƙarshen inda idan ta ya gano, sannan idan ta sake ɗagawa ƙarshen inda idan ta ya gano. Yau in ma banda kafirai, dabban tafiya da ita daga nan zuwa Sokoto minti nawa za ta yi? To ballantana an tafi zuwa Baitul Maqdis, wai suna inkari dan me tafiyar wata ɗaya a ce mutum yayi ta a dare ɗaya, su ba su yadda ba, ba su gane kayan sufurin da aka yi tafiya da shi ba. Manzon Allah ce da aka kawo mun, farakibtuhu hatta ataitu Baitul Maqdis, na hau wannan dabba har na je Baitul Maqdis. Qala, ya ce, farabatuhu bil halaqati allati yarbitu biha al anbiya, sai na daure ta a jikin wani turke wanda wannan turken a tarihin annabawa duk annabin da ya je wurin a nan yake daure dabbar da ya je akan ta. Qala, manzon Allah ce, summa dakaltul masjida, sannan na shiga masallacin Baitul Maqdis, fa sallaitu fihi raka'atayn, na yi sallah raka'o'i biyu, thumma kharajtu, sannan na fito, faja'ani Jibrilu alaihi salamu bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin. Mala'ika Jibril ya zo da kofuna biyu, ɗaya cike da giya, ɗaya cike da madara. Manzo Allah ce fakhtartu labana, sai na zaɓi madara. To manzo Allah ya zaɓa ma madara ka sha, me yasa kai ka zaɓi giya? Fakhtartu labana. Fa qala Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce ikhtarta alfitra, ka zaɓi tsarki kenan, ka zaɓi musulunci. Manzo Allah ce summa urija bina ila sama, sannan sai aka tashi da mu zuwa sama. Shi ma bai san baya aka yi aka tashi, ya ji su dai a sama kawai. Summa saqa hadisal mi'raj bi tulihi, Anas dan Malik ya koro hadisin mi'raji gaba ɗaya, wanda bana so mu karanta shi gaba ɗaya, zan je ne daidai mahallu shahid. Da suka je su je wuri kaza, su je wuri kaza, da suka je wani wuri, fa iza ana bi Ibrahim, manzo Allah ce sai ga Annabi Ibrahim kawai na gan shi, musnidan zahrahu ila al-baitul ma'mur, ya jinginar da gadon bayansa haka jikin Baitul Ma'mur. Kun fahimta da kyau? Wa iza huwa, sai ga shi Baitul Ma'mur din, yadkhuluhu kullu yawmin 70,000 malakin, a kowane yini mala'iku 70,000 ke shiga, la ya'uduna ilaihi, gobe waɗansu ne banda waɗannan. Amma a wata riwaya an nuna 1,000, a wata riwaya an nuna 70,000. Waɗansu sun raurana riwayar da take nuna cewa 70,000 sai dai ta 1,000, amma waɗansu kuma sun inganta ta. Manzan Allah ce mutum mala'iku 70,000 za su shiga su yi ibada, in sun fita gobe waɗansu ne za su dawo. Kaga lalle babban ɗaki ne. To shi yasa malamai suka ce matsayin Baitul Ma'mur a sama shine matsayin Ka'aba a ƙasa. Baitul Ma'mur mala'iku ke rayar da shi da ibada kullum, kamar yadda Ka'aba mummune ke rayar da ita, cikin musulmai na bil adama da na aljanu suke rayar da ita da ibada kullum. Kowanne daga cikin su Ubangiji ya kaddara ya zanto diman da'iman ana bauta a wajen. An gane ko? Haka Allah ya kaddara bautar Allah ba za ta yanke a wannan wurin ba. To kaga wannan wurin da yake da wannan kimar da daraja, a ko ina bauta ta iya yankewa amma banda Makka. A ko ina a iya samun rauni amma banda can. Ba yanda za a yi wannan wuri ya shiga hannun kafirai, daidai da Dujjal cikin kwana 40 zai zagaye duniya saboda fitinarsa, amma bai isa ya shiga Makka ba, bai isa ya je Madina ba, sai dai ya tsaya ya kururuwa a bayan gari nashi su fito su same shi, amma dai ya shiga yayi kaɗan. Wal Baitul Ma'mur, Allah ce ina rantsuwa da abin da ake kira al Baitul Ma'mur, daki abin rayawa wanda ake raya shi bil ibada, ta'muruhul mala'ikatu bil ibadati lillahi azza wa jal. Was saqfil marfu', da gini abin rufi. Me ake nufi da gini abin rufi? Ita ce sama. An gane ko? Was sama'i zatir raja wal ardi zatis sada, kenan sama ita ce as-saqful marfu. Wal bahril masjur, sun yi saɓani dangane da me ake fassara al bahril masjur. Waɗansu suka ce al bahril masjur teku da za a ƙona ruwansa a kafar da shi, domin ranar tashin kiyama daga cikin manyan ababen da za su faru, iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza jibalu suyirat wa iza al-isharu uttilat wa iza al-wuhushu hushirat wa iza al-biharu sujjirat. Tekunan duniya za a ƙone su a kafar da ruwansu. Shi da Allah ke cewa ina rantsuwa da tekun da za a kafar da ruwansa idan kiyama ta tsaya kenan. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu suka ce wal bahril masjur, ina rantsuwa da teku wanda yake cike da ruwa, domin lafazin al masjur din yana nufin al mumtali'u ma'an, wanda yake cike makare da ruwa.
Menene dalilin yin rantsuwar? Rantsuwa da dutsen Tsoro Sini, rantsuwa da Alqur'ani, rantsuwa da Baitul Ma'mur, rantsuwa da sama wadda take kamar rufi, rantsuwa da tekun da aka cika da ruwa. Menene dalilin yin rantsuwar? Inna azaba rabbika lawaqi. Lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce akan kafirai. Malahu min dafi, ba wanda ya sai kare azabar cikin kafirai, in dai ta zo ta zo kenan, ba wanda ya sai tsare ta. Sai Allah ta
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ubangiji ce yawma tamuru sama'u mawra. Yawma ɗin nan zarf ne lokacin faruwar azabar. Azabar da Allah ce inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, yaushe ne za ta faru? Yawma tamuru sama'u mawra, ranan da sama za ta yi motsi iyakacin motsi. Tamuru bi ma'ana ta taharrak wa tattaribu kenan. Wa tasiru aljibalu sayra, ranan da duwatsu za su gudana iyakacin gudana. Suyiratul jibalu fa kanat saraba kenan. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Suna Allah allazi atqana kull shay innahu khabirun bima taf'alun. Fawailun yawma idhil lil mukazzibin. Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryata tashin kiyama. Azaba ta tabbata ga masu ƙaryata alqur'ani ko manzon da ya zo da shi. Allazina hum fi khawdin yal'abun, su ne waɗanda suke fi khawdin, cikin kutsawar su wajen ayyukan sabo, yal'abuna suna wargi, suna wasa da addini, suna holewa da shaƙatawa a duniya, ba sa damuwa da addini. Yawma yud'una ila nari jahannama, ranan da za a ingiza su, dan shine adda'u, shine addaf'u bi quwwatin wa shiddatin wa sharasa, wato a iza ƙeyar mutum da ƙarfi shine yud'una. Ai ko ba a fasara zuwa Hausa ba, ka ji kalmar shadda din da ke kan ainun da ke fitowa daga makogaro, ka sa ko wahala. Yud'una ila nari jahannama da'an, ranar da za a ingiza kafirai zuwa ga wutar jahannama matuƙar ingizawa, shine za a ce khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, a ce da shi zuk innaka antal azizul karim. Yud'una ila nar jahannama da'an kenan. Bayan an ingiza su da ƙarfi, ta ce hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadzibun, wannan ita ce wuta wadda da ko kasance kuna karyatawa, azabar wuta kenan, irin wadda da ko kasance kuna karyata ta yin an ce za ku shiga ciki. Sai Allah ta
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah zai ce da su a fasihirun haza, shin wannan sihiri ne? Da in an karanta alqur'ani kuna cewa sihiri ne, azaba da kuke gani yau ita ma sihiri ce? Am antum la tubsirun, ko kuma ba ku gani ne? Islauha, ku shiga cikin ta, fasbiru, ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kar ku yi haƙuri, duk ɗaya. Yin hakurin ba zai rage ƙarfin azabar ba, rashin hakurin da kosawar ba zai sa a sassauta ta ba. Sawa'un alaikum, duk ɗaya ne akan ku haƙuri da rashin sa. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, ana muku sakamako ne da irin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da kansu za su ce sawa'un alaina ajazina am sabarna, daidai ne abun akan mu, shin mun yi haƙuri ko mun yi raki, malana min mahis, ba mu da makubuta daga azabar Allah. Wannan shine sakamakon kafirai. Ayoyin da za su biyo baya sakamakon mummunai, ala tariqatil jam'i bayna at-targhib wa tarhib, dan hada tsakanin tsoratarwa da firgitarwa. To amma sai in Allah ya kai mu gobe kenan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.